Na'am, akramakallah, duba da yanayi na zamani yanzu da ya to na fitintune-fitintunan addini, na zafafawa akan ra'ayin riƙau na aƙida ko na wani abu dai da Zaɓa.
fahimta.
Na'am. Akramakallah, wani kira za a yi ga ɗimbin al'ummar musulmi da suke tare da mu a halin yanzu wajen ganin sun kwantar da hankalinsu an zauna lafiya da juna?
To, shi ai wanda dai hana babarsa bacci shi ma ba zai ba. Sanda ka hana ɗan uwanka musulmi zama lafiya, kai ba za ka zauna ba. Sanda ka zubar da jinin wani, kai ma naka zai zuba. Sanda ka kashe wani, kai ma za a kashe ka ko a kashe naka. Saka shi ashe zaman lafiya musayar maslaha ce, ba wai kai da ka ba da haɗin kai ko gudunmawa a yi shi ba ne, ba wanda kai wa ba ne zai ci riba kaɗai har kai. Shi zaman lafiya ga duk mai hankali, ɗan adam mai hankali ai yana buƙatarsa. A jama'a addini gefe, a al'adance, a tunanance, duk abin da zai jawo tarzoma, to kai da ka jawo tarzomar kai ma kana cikin masifa. Kana kasuwa ba zai yi ka je ba, ‘ya'yanka wataƙil suna makaranta ba za su yi su je ba. Duk wani abu na maslahar da za ka tsayawa da wani, kai ma naka sai ya tsaya. Saboda haka babu wal fitnatu ashaddu min al qatl. Na ɗaya kenan. Na biyu, a in aka duk mutumin da yake bin karatuttuka na da nake musamman na waɗannan tsukin rayuwa bayan mutuwa a Jawful Fara, ai zai gane cushen da aka yi ne a cikin littattafan musulunci ya jawo musiba. Kuma cushen nan bai da wata alaka da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Annabi alaihi salatu wa taslimu bai san hawa ba, bai san sauka ba. In ma ka ta da tarzoma addini da wani ra'ayin kanka da kafirta jama'a, to baka sani cushe ne na wasu. In aka kashe ka ma an kashe ka a banza, ba shahidi ba ne kai, domin annabi bai koya wannan abu. Misali zan baku, kwanan nan muka karanta da ku hadisin Khaibar. Cewa annabi alaihi salatu wasalam, in ji wani mutum ya ce wa in sun je yaƙi da annabi kawai zai ya raɓe ya kashe kunni, in ya fita ya je tadda gari sai ya lamfa a wajen gari zuwa asuba ta yi, in ya ji sun kiran sallah shikenan sai sun tsira sai ya wuce, in bai ji kiran sallah ba afka musu da yaƙi fata-fata da su ya kama bayi. Kwanan nan na karanta muku wannan magana. Ina ɗauko hadisin nan daga Imamu Ali sai ga ta ƙarya ce zuriyan. A filin yaƙin ma da aka je a inda yake faɗar wannan maganar, ga kafiran da makamansu hannu, annabi ke da Imamu Ali ala rislik, bi a hankali, kakka faɗa su da yaƙi, yi ƙoƙarin ka ja su ta da'awa da wayar da kai da jan hankali. In suka amsa, la an yadi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Ba wai wasu ƴan ƙananan raƙuma ko wasu jakuna ko tumaki ba, a ni'amu duka gaba ɗaya mu ribace su, wai ganima su, ba su kai mana mutum ɗaya ya gane mu ta girma da arziki ba. Sai nuna wancan shirme ne, ashe ta'addancin can na cewa annabi yana lamfa ya afka mutane haƙi ba ai ba. To duk mai bin karatuttuka na zai gane haka, zai tsaya tsaye nutsu, ya taka tsantsan daga abin da ake cewa hadisai wasu mabiya tatsuniya ne, annabi bai koyar ba. Saka jama'a ina jan hankali dan Allah da annabi mu koma kan ka'idar ma'aiki. Mecece ka'idar ma'aiki? Idza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talina law ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bi. Wa idza sami'tumul haditha tanfiru anhu qulubukum wa tunkiruhu qulubukum wa tanfiru min ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana awlakum fa ana ab'adukum minhu. To wannan ka'idar muna koma kanta, duk tarzoma da ta'addanci zai bata a musulunci.
Na'am, akramakallah, idan na fahimci malam, malam yana so ya ce cushe da makiya addinin Allah suka a cikin littattafan hadisi shi Ta'addanci Jingina wa duniyar musulunci cewa
ya ja ta'addanci. ko shakka ba. ake jingina musulunci ba ma duniya, ake jingina annabi. Su tura duk tsanansu da annabi kan ta'addanci. Da yawa a shirin suke su musulunta, amma hadisan nan da aka cusa kwanan na karanta muku hadisin kare. An ga ka ji kanka ne Allah ya ji kanka. Aka rawaito wani ka kashe kare Allah ya ji kanka. Suka juya suka ce to ka kashe kare shine musulunci, ka ji kankare yahudanci. Na karanta muku, na buɗa muku irin wannan, ai shi yasa na ce abu karatuttuka na ga su na ta fito muku da su, da na ba hadisin nan daki daki bai tabbata ƙarya ba ne. Kowa ya cikin ku ya gamsu. Da haka masu bi na ba a iya raba ni da su.
Da hujja suke biye da ni, gamsuwa suka yi da ni. Wanda ya gamsu da hujja ba a iya sarrafa shi da san rai, ko kai ƙarya ko kai ƙage ko kuce. Jama'a, an cika littafin hadisi da tatsuniyoyi da ƙarairayi da kuci don a rusa ma'aikin Allah. Kuma wanda ya kalla zai ga a shakhsiyar annabin ai ba a bar shi ba, sulukiya tun annabi ba a bar shi ba, har ta ɓangaren imaninsa kai da awar kanta ma annabta kanta. Yanzu gashi karatun da nake muku wannan, ita ma an yi zagon ƙasan a rusa annabta. An ƙirƙiri maganar duk wanda ƙasa ta ci namansa ba annabi ba ne, a gefe ɗaya an ƙirƙiri ta cinye annabi. To ba da asawul kutubi. To kenan kun ga abin ya fito ƙarara, yaƙar annabi ake da aƙidun nan. Bai san su ba, shi da kansa zai dasa abin da zai sa shakku kansa. To amma gashi da inganta an ce dishi ya faɗa. To saboda haka ya jama'a, kira na gare ku yanzu kamar